بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن سار على نهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya haɗa mu da ku a nan masallacin ATBU a nan Bauchi bayan wurin 12 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijira, wanda ya dace da wunin 4 ga watan 4, shekara ta 2023 miladiya, domin ci gaba da karatun Alkur'ani da tafsirinsa, wanda muke sa ran da yardar Allah yanzu tafiya ta yi tafiya, saura mana mako guda, rana ita yau da yardar Allah za mu rufe. Kamar yadda na gaya muku dama, za mu yi na kwana 19 da yardar Allah, kuma rana ta 20 zuwa da ɗaya sai kuma ku fara bin mu a layi kamar yadda da waɗansu suke bin mu a layi. Za mu ƙarisa sauran abin da ya rage da yardar Allah a birane guda biyu ko uku a ƙasar Germany da yardar Allah. Kafin mu fara, ina marabtar wasu baƙi da na tsinkayo, ‘yan uwa da dama kowace shekara sukan ziyarce mu da ƙaramar hukumar Toro ƙarƙashin jagorancin Imam Sa'id da mataimakansa cikin malamai da matasa da ‘yan agaji. Allah ya saka musu da alkhairi, da kuma dukkan waɗanda suka zo daga nesa da kusa. Allah ya ba mu albarkar Alkur'ani. Kamar yadda kuma nake isar da saƙo na jajantawa da alhini ga wani bawan Allah cikin masoyanmu wanda yake bin karatuttukan nan a koyaushe, Alhaji Bashir Gusau, wanda yau ɗin da ya turo mun cewa ya gamu da tsautsayi na gobara wanda gidansa ya ƙone gaba ɗaya. Wannan bawan Allah muna masa kyakkyawan zato akan nagarta da alkhairi da kuma neman sani akan addini da ƙoƙarin aiki da shi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mayar masa da asarar da ya yi ya zama asara ce da za ta jawo alheri. Da yawa daga cikin asara takan jawo babban alheri daga baya. Allah ya sa ya zama wannan asara tasa jarabawa ce da zai iya cin wannan jarabawa, kuma Allah ya mayar masa da gurbinta da gurbin alkhairi. Jiya mun ci gaba da karatu a aya ta 114, yau ma da yardar Allah ita za mu ɗora, sannan idan lokaci ya ba da dama mu wuce gabanta. Allah ya mana muwafaka. Mai Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها، أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين.
Na'am.
لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Babu wanda ya fi zalunci sama da wanda ya hana masallatan Allah akan kar a ambaci sunan Allah a cikinsu, kuma ya yi ƙoƙari ya himmatu akan rusa masallatan. Ula'ika, irin waɗannan mutane, ma kana lahum an yadkhuluha, bai dace ba ma su shiga cikin masallatan, illa khaifin, sai dai a matsayin masu tsoro. Lahum fid dunya khizi, suna da sakamakon wulakanci da tozarci a nan duniya. Wa lahum fil akhirati azabun azim, a lahira kuma azaba mai girma tasu ce. Mun yi tafsirin wannan aya a jiya. Abinda ayar ke ɗauke da shi na saƙo shine girman laifi na duk wanda ya kange, ya tare, ya kuma hana mutane isa zuwa ga ɗakin Allah domin a bauta wa Allah a ciki. Ɗakin Allah ya haɗa da Almasjidul Haram, ya haɗa da sauran dukkan masallatai da suke ƙasa da shi wajen daraja. Masallatai guda uku mafiya daraja a musulunci, babu girman laifi kamar mutumin da ya yi ƙoƙari ko a da ko a yanzu ko a gobe wajen hana mutane su bauta wa Allah a ciki. Almasjidul Haram, masallacin Allah mai alfarma na ɗakin Ka'aba, Almasjidun Nabawi, masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ke Madina, da kuma Almasjidul Aqsa, masallacin nan wanda yake Baitul Maqdis da ke ƙasar Falasɗin. Waɗannan masallatai guda uku su ne masallatai mafiya daraja. Shi yasa waɗansu malaman tafsiri suke gani ayar tana magana akan wanda ya hana yin bautar Allah a cikinsu ne, ko kuma wasa'a fi kharabiha, wanda ya yi ƙoƙarin rusa ɗaya daga cikinsu. Rusa wannan kuma ko dai alkharabu alma'nawi, rusawa a ma'ana ba rusawa a zahiri ba, ta hanyar abin da ya sa aka gina masallacin ba a samu damar yinsa ba. An hana sallah, an hana ambaton Allah, an hana karatu, an hana wa'azi, an hana shiga domin a samu nutsuwa da kusanci zuwa ga Allah. Wannan shine alkharabul ma'nawi, ko kuma alkharabul hissi, a rusa masallacin gaba ɗaya, a ruguza shi. Ma'ana ta farkon nan ita ce wadda jiya muka yi bayani, alkharabul ma'nawi, wanda suka jagoranci yin wannan su ne ƙuraishawan Makka, waɗanda suka hana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama isa zuwa masallacin nan mai alfarma shekara ta 6 bayan hijira, lokacin da ya nufaci hakan bayan ya yi mafarki ya ga Allah ya nuna masa cewa ya shiga masallaci mai alfarma. Ya ɗebo sahabbansa sun yi tattaki har sun kusa da shiga Makka, suka tsare su a wani wuri da ake ce Al-Hudaybiya, suka hana su isa, dole suka kwance ihramin su, suka aske kawunan su, suka yanka abubuwan su, suka juya, suka haƙura, ba a yi wannan umarar ba. Wannan juyawa da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi shine abin da Allah ke cewa a nan. Wane ne ya fi tsananin zalunci? Wa ya fi tsananin cuta? Wa ya fi tsananin mugun aiki sama da mutumin da ɗakin Allah ya hana a shiga? Mimman mana a masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu. Annabi sallallahu alaihi wasallama da mutanensa ba komai za su yi a masallacin nan ba, ba ɗauke masallacin za su yi su tafi su bari ba, su tafi da shi ba, a'a. Sallah da ibada da kusanci zuwa ga Allah za su nema, su ɗaukaka ambaton sunan Allah, sannan su bar masallacin a wurin a hannun su waɗannan abokan gaban, amma suka hana su, ba za su shiga ba. An fahimta? Kuma suka yi ƙoƙari akan a rusa masallacin, a daina yin wa masallacin manufar da yasa aka gina shi, a daina tsarkake Allah, domin manufar gina masallaci shine fi buyutin adina Allahu an turfa wa yuzkara fi hasmuhu, sunan Allah kaɗai za a rinka ambata, amma su suna ambaton sunan Allata da Al-Uzza da Manata a thalithatal ukhra, suka gina gumaka suka gewaye su da ɗakin Ka'aba, suka sa waɗansu a cikin ɗakin Ka'aban, suka sa su a kekewaye Masallacin ɗakin Allah mai alfarma. Kaga wannan ai sa'u fi kharabiha, sun rusa masallacin, saboda masallaci ba ginin ba ne kawai, ɗaukaka sunan Allah shine amfanin masallacin. Da suka hana wannan shine ma'anan wasa'a fi kharabiha. To shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce irin waɗannan abin da ya dace da su shine Allah ya kaskantar da su, ya sa Allah ya sa su zama sun zama makaskantar da ba ma za su iya shiga masallacin ba sai dai a halin tsoro. Ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin, ko dai zama khabar ne ma'anahu khabar, ko kuma ya zama khabar ne ma'anahu talab. Khabar ma'anahu khabar, kamar Allah yana alkawari ne cewa zai cika muku manufa, zai cika muku burinku. Waɗannan da suka hana ku shiga nan, wata rana ku za ku hana su shiga, ba su isa su shiga ba sai dai a matsayin matsorata makaskanta. Shine ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin, bai dace da su ba. Don haka za ku ga lokacin da haka zai tabbata, ba za su iya zuwa kusa da wannan masallacin ba sai dai a matsayin makaskanta matsorata, ko su laɓe su shigo ba ku sani ba, ko kuma su zo amma kamo su kuka yi. An yi haka ko ba a yi haka ba? Kaga ya zama ɗaukakar da Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi sallama ya tabbata kenan. Shi yasa Allah ya ce laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq. Allah ya cika wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wancan mafarkin na gaskiya. La tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah, za ku shiga masallaci mai alfarma da yardar Allah, amini, ku ne masu nutsuwa da aminci da zaman lafiya. Amma su kuma sai dai su shiga khaifi, sai dai a cikin tsoro. Kuma haka aka yi, Allah ya damƙa amanar masallacin nan a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dukkan su suka zama makaskanta. Sai aka zo lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikin hajji saura shekara ɗaya ya bar duniya, sai da Allah ya cika masa wannan buri, ya zama shi da kansa ya ce a yi shela, la ya hujjanna ba'da hadha al'am mushrik, ba wanda ya isa ya sake yin aikin hajji daga yanzu in dai mushriki ne sai musulmi. Suna ji suna gani manzon Allah ya hajji ya koma, ko mutum ɗaya daga cikin su bai shiga ba. Ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga masallaci ya zauna ya bauta wa Allah a cikin nutsuwa, ya gama ibadarsa ya koma. Suna ji suna gani. Wannan abin da suka yi a baya shi yasa Allah ya saka musu da haka. Shi yasa Allah ya ce lahum khizyun fid dunya, suna da kaskanci a nan duniya da wulakanci da tozarci, walahum fil akhirati azabun azim, a lahira kuma za a yi musu azaba mai girma. Me yasa? Shine saboda Allah ya faɗa a waɗansu surorin abin da yasa Allah ya musu haka, kuma Allah madaukakin sarki ya mai da su makaskanta. Wa ma lahum alla yu'adhibahumullah wa hum yasudduna 'anil masjidil harami wa ma kanu awliya'a in awliya'uhu illa almuttaqun walakinna aktharahum la ya'lamun. A suratul Anfal Allah ce me yasa Allah ba zai musu azaba ya wulaƙanta su ba, alhali su suka rinka hana mutane da su zo masallacin. Wa ma kanu awliya'ahu, masallacin ai ba nasu ba ne. In awliya'uhu illa almuttaqun, ai masu tsoron Allah na gaskiya su ne masu masallacin. Su ko suka yi kaka gida suka hana mutane shiga masallacin. Shi yasa Allah ya sa aka wulaƙanta su, su kuma ga masallacin suna gani amma ba su yi su shiga ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wato ma kana lil mushrikina an ya'muru masajid Allah shahidina ala anfusihim bil kufr ulaika habitat a'maluhum wa fin nari hum khalidun. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Allah ce mushrikai bai dace a sake ba su dama su wace wai za su shigo su raya masallaci ba. Shahidina ala anfusihim bil kufr, suna shaida cewa su kafirai ne kuma ku ba su dama su shigo. A'a, ulaika habitat a'maluhum wa fi narihim khalidun. Waɗannan yan wuta ne domin aikin su ya ɓaci. Inna ma ya'muru masajid Allah, waɗanda suke da daman su raya masallacin Allah daga yanzu su ne man amana billahi wal yawmil akhir, sai masu imani. Sannan Allah ya sake faɗa a ƙarshe wannan suratu Tauba kenan, suratu Al-Fatah, Allah ya ce humul ladina kafaru wa saddukum anil masjidil harami wal hadiya ma'kufan an yablugha mahilla. Sune waɗanda suka tsare ku, ba su ba ku dama kun shiga almasjidul haram ba, suka tsare muku alhadi, suka tsare muku hadayar da kuka kawo na dabbobi Da za ku iso da su ma'kufan, aka bar su a tsare, ba su samu damar isa ba, an yabluga mahilla, ba su isa inda za a yanka su ba. Walaula rijalun mu'minuna wa nisa'un mu'minatun lam ta'lamuhum an tata'uhum fatusibakum minhum ma'aratun bighairi ilm law tazayyalu la'adzabna alladhina kafaru minhum azaban alima. Allah ce inda ba don akwai waɗansu 'yan tsirarun muminai ba da ku ba kuma san su ba, muminai ne Allah ya san da su, sun cakudu da waɗannan kafiran suna nan a Makka, da ba don waɗannan suna cikin su ba, law tazayyalu, da sun dan matsa aka bar zallan kafiran, la'adzabna alladhina kafaru minhum azaban alima. Allah ce da mun ba ku dama ku lallasa su, ku gallaza musu, amma sai Allah ya ce ku bar su saboda akwai waɗansu ƴan muminai kaɗan waɗanda sun riƙe imanin su amma sun ɓoye, lam ta'lamuhum, ba kuma san su ba. To wannan shi yake nuna cika alkawarin da Allah ya lahum fi dunya khizi. Wannan wulakanci ne ko ba wulakanci ba? Walahum fil akhirati azabun azim, ga kuma azaba a lahira. Allah ya tsare mu. To wannan shine ƙarshen labarin mushrikai yanda ya ƙare akan idan su ake magana a nan. Wato waɗanda suka hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shiga masallaci mai alfarma, suka hana shi ibada, don haka ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Ko dai khaifin a nan hal ne, wato ma'anansu illa khaifina lillahi wa hum muslimun, ko dai su musulunta su samu daman da za su shiga, ko kuma illa khaifina fi hali kufrihim saghirina adilla, sai zama adilla, sai dai su zama suna cikin kaskanci, shine ma'anan khaifin, suna tsoron kuku. Ko dai su ji tsoron Allah su musulunta sai su iya shiga cikin ɗaukaka, ko kuma su ƙi jin tsoron Allah to ku za su ji tsoron ku su kaskanta kuma ba za su iya shiga ba. An fahimta? To sai fassara ta biyu, ita ce fassarar da ke cewa ba ana magana akan mushrikan Makka ba ne. Gaba ɗaya ana magana ne akan wasu daga cikin ahlul kitab, musamman waɗansu nasara waɗanda suka haɗa baki da majusawa suka kawo hari aka rusa masallacin almasjidul aqsa alladhi barakna haula. Almasjidul aqsa masallaci ne mai alfarma, ɗaya daga cikin masallatai guda uku mafiya daraja a musulunci. Idan ka ji an ce masallaci mai girma a musulunci, to ba kamar guda ukun nan. Masallacin Allah mai alfarma na ɗakin Ka'aba shi ya fi kowanne daraja. Sallah guda ɗaya a cikinsa ya fi sallah a wannan masallaci da muke ciki tare da ku da daraja 100,000, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga shi sai almasjidun nabawi, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya aza harsashin gininsa da kansa, kuma da kansa ake ɗebo ƙasa a kawo tubali, a kawo dutse a sa aka tona foundation da hannunsa, shi ya ɗora ginin aka gina wannan masallacin. Shi yasa ake ce masallacin sa sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma wannan masallacin shine na biyu a daraja. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salatun fi masjidi hadha afdalu min alfi salatin fi ma siwahu illa al-masjid al-haram. Sallah ɗaya a wannan masallacin nawa, ko nafila ko barilla, ta fi falala sama da kayi sallah 1000 a wani masallacin daban, in dai ba masallacin Allah mai alfarma kai sallah ba. To daga shi kuma sai al-masjidul aqsa, shi kuma yana Falastinu. Rabi da rabi fawarsa a hannun Yahudawa, mafi yawan fawansa a hannun musulmi. A hannun musulmi a ɓangaren cikin masallacin in ka shiga za ka yi sallah, musulmi ne suke sallah. Amma a hukumance kun san yadda Isra'ila take da fawa a yanzu akan Falastinu, ba ma za ka iya samun dama ka je ba sai da sa hannunta ka samu damar zuwa can. To wannan masallaci shi kuma ka yi sallah ɗaya a ciki ya fi ka yi sallah a wannan masallaci da muke ciki da babban masallacin garinku sau daraja 500, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine da masallacin Allah mai alfarma, waɗansu suka ce wannan ayar da muka karanta a kansa yake magana. Waɗansu suka ce yana magana ne akan masallacin almasjidul aqsa, wanda shi kuma rusa shi aka yi isiyan ba ma'anawiyan ba.
A zahiri aka ruguza shi. To shine Allah ke magana akan waɗanda suka ruguza shi. Wannan ra'ayi ya haɗa da ra'ayin Ibn Jarir at-Tabari, Imam al-Mufassirin, kamar da aka ruwaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yarda a gare shi, kamar yadda kuma waɗansu da yawa daga cikin malaman tafsiri suka rajaha wannan. Shi Ibn Jarir at-Tabari ya ruwaito da isnadinsa zuwa Sa'id ibn Jubair daga Abdullahi dan Abbas, kamar yadda kuma al-Imam Ibn Abi Hatim shi ma ruwaito a cikin tafsirinsa, kamar yadda kuma al-Imam al-Hakim an-Naisaburi ya rawaito a cikin al-Mustadrak, kuma ya ce hadisi ne sahihi. Imam Zahabi ma ya wafaka shi akan haka, cewa bayan lokacin da Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salam suna tare da ɗan uwansa Annabi Yahya, waɗanda suke ‘'yan uwan ‘ya'yan ‘yan uwa ne, ‘yan uwantaka tsakanin Annabi Zakariya, wanda shi ne ya reni na Maryamu alaihi salam, wa kafalaha Zakariya, ɗansa kuma Annabi Yahya, wa wahabna lahu Yahya. To wannan ɗan nasa sai suka tashi tare da, wato sai suka tashi wato tare da Nana Maryam. Nana Maryam kuma saboda ita bayan ta tashi ne Annabi Zakariya mata haka, daga baya Allah ya zo ya bashi ɗa, ya haifi Annabi Yahya. Ita kuma sai ta haifi Annabi Isa, sai suka tashi tare da Yahya ɗin, sai suka zama ƴaƴan ƴan uwa. Kuna fahimta? To Annabi Isa shine babba a annabta, tunda shi yana cikin ulul azm. Shi ma kuma Annabi Zakariya annabi ne. To Annabi Yahya ma sai ya zama annabi, amma bai kai darajar Annabi Isa ɗan Maryam ba. Sai Annabi Isa ɗan Maryam ya aika shi tare da waɗansu daga cikin almajiransa, ku je wa'azi a wuri kaza. Ana fahimta? Sai ya aika shi su je wa'azi a wurin wani sarki a wani gari. Da suka je wa'azin nan, shi kuma wannan sarkin sai ya zamana yana da wata ‘yar uwarsa wadda yake so. Annabi Yahya kuma sai ya je yana wa'azi akan cewa an masa tambaya, sai ce bai halatta ba mutum ya auri ɗiyar ‘yar uwarsa. Shi kuma sarkin yana matuƙar son ‘yar uwarsa, yana so ya aure ta, ta zama budurwa. Har ta kai matsayin da duk abin da ta ce ai mata zai mata. Sai uwarta sai ta ga za su samu arziki, Annabi Yahaya yana so ya hana musu samun wannan arziki. Sarki zai auri ‘yarta, ita kuma ‘yar uwarsa ce. Sai ta ce da ita, kin san sarki duk abin da kika ce yayi zai miki? Ta ce ƙwarai. Sai ta ce idan kin je ya tambaye ki me kike so, ki ce a yanka miki Yahaya, a yanka shi da wuka. Shikenan sai ta zo, sai ta ce, ya tambaye ta me kike so? Ta ce ina so ka kama Yahaya ka yanka shi. Ya ce a'a, wannan mai wa'azi ne, ki dai tambayi wani abu. Ta ce ni ba abin da nake so sai wannan, in ko ba za a yi mun ba sai in gani. Ya ce a'a, abun bai yi zafi ba, in dai sai an yi haka to za a yanka shi. Sai sa kuwa aka kamo Annabi Yahaya, aka riƙe shi, aka sa zarto aka yanka shi, yankan rago. Ya ce ku tare jininsa, saboda annabi ne, idan jininsa ya zuba a ƙasa to ba za a sake ganin albarka ba nan. Aka yanka shi, jinin kuwa sai ya ɗiga kaɗan sai ya zuba a ƙasa da kuskure, suka tafi da sauran. Wannan ɗan jinin da ya ɗigan nan sai rinka tafasa a kan ƙasar, aka rasa yadda za a yi da shi. Daga nan sai aka daina ganin albarka kwata-kwata. To sai bayan rabuwar Annabi Isa da ƙasa da wajejen shekara 70, kawai sai Allah ya tada wani wanda shi kuma yana ma addinin bautar wuta ne, ba majuse ne. Sai ya taso daga Babylon, Babil da muka karanta labarin bi Babil, Haruna Marut.
Sai taso daga ƙasar Babila a Iraki. Shi kuma a lokacin yana da wata imperatoriya, wata empire wadda ta kusan cika duniya, tana daga cikin a lokacin ba wata super power a duniya kamar tata. Ya yi manya-manyan yaƙe-yaƙe, ya cinye duniya, ƙasashe da yawa suna ta ƙarƙashinsa, yana ta cinye ƙasashe. Ya zama har ya ci Rome, ya ci Farisa, yanzu saura masa Sham, sai ya dumfari Sham. Shi yana bautar wuta kamar yadda Farisawa suke yi. Mutanen Rome kuma Nasara ne, mabiya addinin Kirista ne, sun bi addinin Annabi Isa da ya bari a lokacin, suna bin Nasaranci. Da ya ce zai kai hari a Sham, sai ce shi yana so ne ya ƙwace akwai wani gini da Annabi Sulaimanu ya ji cewa an yi wani sarki gawurtacce, ƙasaitacce, wanda ya gina wani temple da wata fada wadda babu irinta a duniya. Sannan ya gina wani gurin bauta, shi wannan Almasjidul Aqsa, tunda shi aljanu ke masa aiki, don haka ya gina Almasjidul Aqsa da zallan zinari. Duk aljanu yasa suka ɗebo zinari da yakutu da zabarjat, da shi aka gina masallacin. Sannan ga kuma fadarsa a gefe, shi ake ce Haikal Suleiman. Sai ce zai je rusa don ya ƙwace wurin, ya zama ƙarƙashin fadarsa. Zai je kwaso zinarin kuma ya dawo da shi, sai ya zama ganima. To su kuma mutanen Rumawa sai suka ce za su taimaka masa. Me yasa? Saboda Yahudawa sun nemi kashe Annabi Isa, sun zagi na Maryamu, kuma yanzu sun ƙwace Baitul Maqdis yana hannunsu. Sai suka ce bari mu taimaka maka, a je a yaƙin, ko da dai ba mu za mu ci moriyan ba, amma gara a bare kowa ya rasa, Yahudawa su rasa akan a bari a hannunsu, gare ya koma hannun arnan da yake bautar wuta. Sai suka taimaka wa shi wannan sarki, shi ake ce masa Bukht Nassar. Wannan Bukht Nassar shine yadda zaka gani a Larabci, amma da Turanci ana ce masa Nebuchadnezzar. Wannan Nebuchadnezzar labarinsa ya cika littattafan tarihi akan ɗaya daga cikin mafiya gawurtan mutane da aka yi wanda suka yi mulki a duniya. To shi kuma sai ɗebo runduna, sai haɗu da Rumawa, sai suka zo Baitul Maqdis, suka yi yaƙi, aka zubar da jini irin wanda ba a taɓa yin irinsa ba a tarihin ƙasar Sham. Suka shiga kowane lungu da saƙo, suka kashe na kashewa. Da ya zo aka nuna masa wannan jinin, sai ce waɗannan mutane su ne suka kashe. Aka ce mishi ai wani ne yana wa'azi suka kashe shi, shi yasa jinin ne yake haka. Sai ce sai na rama wa jinin, sai jinin ya tsaya ya daina tafasa. Zan yi ta zubar da jini sai jini ya cika garin, har wannan jinin ya lulluɓe an daina ganin shi, ya dakata kafin in daina. Suka ce sai da ya kashe mutum 70,000, ana yanka su ana zuba jinin su a wurin. To wannan abin da ya faru shine abin da Allah ya ba mu labari akan Yahudawa da alkawarin da Allah ya yi a kansu akan laifuffukan da suka yi ta yi wanda muka karanta a Suratul Baqara. To sai Allah ya ce zan gallaza muku, idan ranar da na tashi kama ku ta zo za ku sha mamaki. Na muku alkawarin zan wahal da ku sau biyu. Wahala ta farko za ku ganta tabbas, wahala ta biyu za ta zo ba makawa. Don haka wannan ita ce wahala ta farkon wadda aka turo Buktu Nassar ya zo ya musu, ya kakkashe su, ya kuma ƙwace masallacin, ya kuma rusa shi. To shine Allah ke ba da labari akan rusa masallacin wasa'a fi kharabiha. Ina fata an fahimta. Cikakken wannan labari yana cikin Alkur'ani a farko farkon Suratu Al-Isra.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى.
من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا.